Ma'anar lallai Muhammadu manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam shine ta'atuhu fi ma amar, yi mishi da'a akan duk abin da ya ba da umarni da barin duk abin da ya hana. Don haka wata rana Abdullahi dan Mas'udin ya miƙe yana wa'azi, ya ce Allah ya tsine wa duk matar da take aikin ƙarin gashi da wadda ake wa ƙarin gashi, masu attachment. Kin jike da kike da gidan salon, kin jike da kike zuwa a yi miki attachment, a ɗibo gashin doki ko godiya a zuba miki aka. Ya ce Allah ya tsine, Allah ya tsine albarka ga wadda take tafalluj, tana da haƙori ba wushiriya, sai ta je a buɗe tsakanin haƙoranta na sama na daga gaba, wushiriya ta fita. Ko wadda za a je a yi mata shashawa, a yi mata kadangaruwa ne a hannu ko makamantan haka. Ya ce duk Allah ya tsine musu albarka. Ashe akwai wata malama ta haddace Qur'ani ita ma zamanin sahabbai. Ku riƙe wannan maganar da kyau, ku bi ni bashin ta, an jima za a dawo da ita. Ga wata malama ta san Alƙur'ani tun daga bakarar shi har nasi ta haddace. Ku riƙe ta da kyau, ku bi ni bashin ta, akwai wani gini da za mu yi a ƙarshen ta insha Allah. Sai ainihin wannan mata da ta ji labari sai ta ce, me ya samu Ibnu Mas'udin yana cewa Allah ya tsine, Allah ya tsine, Allah ya tsine? Ni na karanta Qur'ani na haddace tun daga bakara har nasu, ban ga inda Allah ya tsine wa mai waɗannan abubuwan ba. Abdullahi dan Mas'ud ya ce ku je ku gaya mata in dai ta sauke Qur'ani lallai ne ta ainihin ga wannan wuri ta karanta. Sai ta ce a gaya mata sura ta nawa, aya ta nawa, wace sura, wace aya. Ibn Mas'ud ya ce bata karanta wa ma atakum ar-rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu, abinda manzo Muhammad ya zo da shi a karɓa, abin da ya hana a hannu. Ta ce ta karanta. Ya ce to manzon Allah ya hana a yi ƙarin gashi, manzon Allah ya hana a je a buɗe wushirya, manzon Allah ya hana a je a yi tsaga. To da wannan ashe duk mai neman ya tabbata a musulunci sai ya zama annabi ne kaɗai abin bin shi sallallahu alaihi wasallam, bai da wani da zai bi in ba annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce ka'idar da sahabbai suka ɗaukau kansu, tabi'ai ita suka ɗaukau kansu, atba'u tabi'i na su al-Imam Malik ita suka ɗaukau kansu, waɗanda suka biyo bayan su ita suka ɗaukau kansu, sai suka zauna lafiya. Cewa duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce to daga kan shi za a rufe shafi. Shi yasa Bukhari ya ruwaito hadisi, Sayyidina Umar yana da mata mai suna Atika, tana zuwa masallaci sallah, shi kuma baya so, amma ya kasa hana ta. In ya kintsa ya naɗa naɗi zai fito masallaci, ita kuma sai ta ɗauko hijabi. Ina za ki? Sai ta ce masallaci. Sai ce amma dai kin san Umar baya so. Sai ta ce to ya hana mana. Sai ce ai ba zai iya hana ba. Sai ta ce me yasa? Sai ce annabi ya ce kada a hana. Sai ta ce to sai a barta ta je. Ya aka iya, tunda ta iya karatu ba za a zalunce ta ba. Jama'a mun gane wannan da kyau? Sayyidina Umar kenan, Allah ya kara mishi yarda. Baya so matar shi ta je masallaci, amma ya kasa hana ta, don annabi ya ce la tamna'u ima Allahi masajidallahi wal yakhrujna tafilat. Mata bayan Allah ne, in za su je masallaci maza kar ku hana su. A cikin wani hadisi ya ce idza sta'adhanat zawjatu ihda kunna fala yamna'aha. Idan matar ɗaya daga cikin ku ta nemi izinin za ta je masallaci, ƙahir kada mijin ya sake ya hana ta. Saboda haka baya so. Abdullahi dan Umar ɗan shi shi ya ruwaito wannan hadisi. Wata rana sai ya miƙe a cikin masallaci yana wa maza wa'azi. Maza kar a hana mata zuwa masallaci, annabi ya ce ka a hana. Ashe yana da wani ɗa mai suna Bilal, shi kuma yana da zafin kai. Ai wallahi zamani ya canza, mata sun lalace, ba ka ga abin da suke a masallacin, wallahi sai mun hana su. Ibn Umar ya ce saurara, ina ce maka manzon Allah ya ce la tamna'u, kai kuma kana cewa wallahi lanamna'uhunna, wallahi sai mun hana su. Manzon Allah yana kada a hana, kai kuma kana rantsuwa. Aka ce ya tsine mishi albarka so uku, ya ce ba zai sake magana da shi ba har abada, kuma har suka mutu baya magana da shi. Dan ka san al'amarin manzon Allah a wurin sahabbai al'amari ne mai girma. Manzon Allah ya faɗi magana ya ce kada a hana. Wallahi da yadda ka ga rikicewar zamani, ka ce magana manzon Allah tana nan gaskiya, sai ka ce mata ku kuma ku rinka kiyayewa, ku rinka kiyayewa. Ba za a hana ku ba tunda an ce kada a hana, amma ku rinka kiyayewa. Ga Aisha duk imaninta, duk karatunta, da ta dubi irin mata da yadda suke a masallaci, ɗagogwarago ne da gwaggwara da menene, sai ta ce wallahi Manzon Allah da ya ƙyale ku ku je masallaci yana da rai, da ya rayu irin wannan lokacin ya ga irin katobarar da kuke, da ya hana ku. Abin tambaya, me yasa ita Aisha bata hana ba? Ko bata isa ba ne? Ba madam bace guda? Ba first lady bace? Amma bata hana ba saboda me abin wanda Allah ya danka a hannun shi ya ce kada a hana. To abin da muke cewa, matuƙar kana son musuluncin kai tabbata, sai ka tabbatar da wannan: ba abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai, bai da abokin tarayya, kuma manzon Allah shine abin biyayya. Shi yasa aka ce maka manzon Allah ya ce ko yayi ko ya ƙyale, wallahi ko baka so ka bari. An kintsa an tafi aikin hajji daga Madina. Fatima yar Annabi sallallahu alaihi wasallama ta ɗauki harama aikin hajji tare da yadda jama'a suka ɗauka, shine kira ne za a haɗa hajji da umra ba tare da an raba ba, amma bata koro hadaya daga dabba daga wajen Makka ba, daga wajen harami. Da aka isa an yi tafiya har an ɗauki harama an yi nisa, sai Annabi ya ce duk wanda bai koro dabba ba ya canza niyyar shi ta ainihin kirani ta koma tamattu'i, in ya umra ya warware, daga baya ya ɗauki hajji, in ya so sai ya yanka dabbar da ta sauƙaƙa mishi, ko kuma ya azumi guda 3 a can, anan in ya dawo ya guda 7. Shikenan Fatima sai ta shiga cikin jama'ar da suka shiga wannan ka'idar. Shi ko Annabi sai bai warware ba, tun da me ya koro hadaya daga wajen harami. Qur'ani kuma ya ce wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha al-hadiyu mahilla. Ahir in kuka sake kuka koro hadaya daga wajen harami, kar ku sake ku aske kanku, kar ku shiga cikin halacci sai ran da ainihin hadaya ta kai inda ya halatta a yanka ta, shine sai ta kai ƙasar Maka, sai ranar babbar sallah. Don haka Annabi bai warware ba. Fatima da sauran jama'a sai suka warware, sai ta caɓa adanta. Ana aikin hajji ba a ado. To amma tun da an ce su yanke haramarsu sun yi umra, sai suka yanke, sai ta caɓa ado, sai ta koma ta yi zamanta a ɗaki. Mai gida ya iso daga ƙasar Yaman, Sayyidina Ali lokacin Annabi ya naɗa shi gwamna. Yana isowa sai ya shigo, ina Fatima take? Aka ce tana ɗaki. Ina ɗaki? Gashi. Yana shiga kawai sai ya same ta ta caɓa ado, sai ya hauta da faɗa. Ke hauka kike, ana aikin hajji ba a shiga halacci ba, ki je ki caɓa ado haka? Sai ta ce amara ni abi sallallahu alaihi wasallam. Ta ce babana ne ya umarce ni. To yanzu Fatima ta isa ta faɗi haka, amma da ni da kai da ke da ku da su, in ka ce amara ni abi, ƙarshen ta sai ka samu kanka a wajen musulunci. Don haka sai ta ce amara ni abi, babana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya umarce ni. Sai Aliyu ya tashi kaco kam sai ya tafi. Ya manzon Allah, ya zan zo in samu Fatima ta caɓa ado ana aikin hajji kaza kaza? Sai ya ce sadaqat ibnati, yata ta faɗi gaskiya, ana amartuha, ni na umarce ta. Ba su koro hadaya daga wajen harami ba, na ce su warware, daga baya sai su ɗauki harama aikin hajji. To amma kai mai gida da ka zo kana faɗa, wace irin harama ka ɗauko? Sai ce ni kam daga ƙasar Yaman da na kintso zan ɗauki harama, sai na ce ya Allah, na ɗauki irin harama duk da manzonka Muhammad ya ɗauka sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana yanzu kun ga irin yadda sahabbai suka amincewa Annabi ko? Haka ake so ka zama ɗan gani kashenin Annabi. Duk abin da Annabi ya ce to babu kantafi, ba ɗigirgire, gaskiya ne wannan daren dakan, ba za ka yi asara ba duniya da lahira. In ba haka ba, kana ƙasar Yaman ka ɗauki haramar wanda yake ƙasar Madina, ba ka san irin harama ba, amma sai ka ce ya Allah, duk irin haramar da ya ɗauka ni ma irin ta na ɗauka. Sai Annabi ya ce to Allah ya sa ka koro hadaya daga wajen harami. Ya ce na koro. Ya ce to da ni da kai sai mu zauna ainihin a cikin harama har sai ranar babbar sallah. Yadda suka amincewa Annabi a cikin addini, wannan hadisi al-Imamu Ahmad ya ruwaito shi, al-Imamu Muslim ya ruwaito shi. Yadda suka amincewa Annabi a cikin addini, haka suka amince mai a cikin dukiya. Abu Dawuda ya ruwaito hadisi sahihi, Annabi na zaune da la'asar sai wani ya zo, ya manzo Allah, ka ganin nan fa ni ban yi cefa ne ba, ga la'asar ta yi. Waye ga mai gida ƙarfe 5 ko 6 bai yi cefa ne ba, ya ka gama zurai, duk wata hira ba zai ji kwance hankali ba. Dan haka yazo, ya manzo Allah, ban yi cefa ne ba. Manzo Allah ya dubi wannan mutum, in na ɗiba yanzu na bashi, gobe ma dawowa zai yi, to ai ni aiki bai kare min ba. Sai Annabi ya ce kai baka da komai ne a gidanka? Ya ce ba abin da na mallaka sai salka, randa, kamar yanzu ka ce fridge, sai buzu da matashin kai, su kenan abin da yake gidana duka. Annabi ya ce je kaka kwaso su. Aka je aka kwaso kayan gidan shi gaba ɗaya, kamar yanzu kai da talabijin da bidiyo da fanka da komai aka kwaso aka juye gaban Annabi. Sai ja baya ya zauna. Haka sahabbai suke, duk abin da Annabi ya hukunta daidai ne, saboda Allah ya ce wa in tuti'uhu tahtadu, in kuka bi shi kun shiryu.
Da kun saba mishi fa kun bata. Saboda haka tunda sun yarda da wannan doka gaskiya ne, sai ya ja da baya. Sai Annabi ya ce, jama'a, wa zai sai kayan nan? In kai ne sai ka ce, manzo Allah, firiji din da muke dan neman na abinci ne fa. A'a, su sun amince. Manzo Allah ya ce, wa zai siya? Wani sahabi ya ce dirhami 2. Manzo Allah ya ce ba mai ƙara. Wani ya ce 3, dirhami 3. Manzo Allah ya ce kawo kuɗi, kayan gidanka duk an siyar. Aka ba shi dirhami 2, tafi ka siyo gatari ka kawo mini. Ya je siyo gatari aka kafe. Kaga dirhami 1, eh, tafi kai cefa ne. Ya je cefa ne, ya dawo. Sai Annabi ya ce ɗauki gatarin nan. Sai ce mishi awalil Madina, gabashin Madina, dajin oda, ga ice can, ka je ka sara ka sayar, kada in ga ka sai bayan kwana 17. Bayan kwana 17 sai gashi ya zo majalisa Annabi yana saba sabuwar riga. Annabi ya ce wannan bai fi ba, wannan bai fi ba da ka je kana roƙo a ɗauka a baka ka ji kunya, balle a hana ka. Manzo Allah shi ya fara kafa poverty alleviation ko? Ko? Manzo Allah shi ya fara kafa difri, menene better life, duk manzo Allah duk wani abu, duk al'amarin alheri manzo Allah ya zo da shi, salawatullahi wa salamu alaihi. To wannan amincewar sai ka yi wa manzon Allah ita. Kar a taɓa gaya maka manzon Allah ya ce ka ji zuciyarka ta yi ƙaiƙayi. Mai wa imaninka a yanzu bai kai ka ɗauka ba, ja bakinka kai shiru, nan gaban Allah ya kai imaninka ya ɗunɗumu, shikenan. Ba kamar batir ba ne? Duk sanda batir ya zama ba a yi recharging nashi sosai ba, sai kaga ya kasa ɗaukan kaza da kaza. In aka ƙara mai wuta nan da awa 5 fa, sai kaga ya ɗauki abin da ake so. Haka imani a cikin aƙidar Ahlus sunna yana raguwa yana ƙaruwa. Imanin wani ya fi na wani, na wani na ƙasa da na wani. Don haka mai yiwa imanin ka bai kai ka iya ɗaukan kaza ba, imanin wani ya iya ɗauka. To in shi ya ɗauki wannan abin, kakka ce ya cika zafin kai. Shi yasa Bukhari ya ruwaito hadisi, ga sahabbai sun yi tafiya da watan azumi, wasu suna tafiya suna azumi, domin Allah ya ce wa anta sumu khairul lakum, ku yi azumin shi yafi alheri gare ku. Sannan ga hadisi kuma ya ce laisa min albirri as-siyamu fi safar, ba shi cikin biyayyar Allah yin azumi a halin tafiya. Saboda Annabi ya ga wani mutum ya galabaita, manzo Allah ya ce wannan fa lafiya? Aka ce azumi ya ɗauka a halin tafiya shine ya suma. Manzo Allah ya ce laisa min albirri as-siyamu fi safar, yin azumi a halin tafiya ba bin Allah ba ne. Malamai sai suka ce yanzu wannan hadisi da waccan aya sun bayyana mana ka'idar yin azumi a halin tafiya. Wanda duk yake da ƙarfin yayi azumi a halin tafiya, to wa anta sumu khairul lakum, yin azumin shi yafi alheri, domin ka san yin azumin Ramadan a cikin watan Ramadan yafi falala. Ko da an baka dama ka sha bayan azumi in ka rama, ramuwar tayo, amma fa falalar bata kai ka yi shi a cikin azumi ba, saboda darajar wannan watan. To in ko ba za ka iya ba fa, ka je ka galabaitar da kanka, to Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce to baka bi Allah ba. Dan haka sai sahabbai suka ɗauki wannan tsarin, ana tafiya wani na azumi wani na shan ruwa. Anas ya ce mai azumi baya aibanta mara azumi. Dan kai ka ɗauki azumi ka dubi wannan ka ce kada Allah ka yi rago da Allah, nan da Kaduna ba za ka yi azumi ba da Allah, ce a'a, ba aibanta. Sannan mara azumi baya aibanta mai azumi a ce ku kun cika zafin addini, kun cika zafin kai. A'a, tunda duk doka Allah suke bi. Jama'a, wannan a taƙaice ita ce shine bayani game da kalmar shahada. In kana son tsantsar samun tauhidi, je ka ɗauki littafin Taisirul Aziz Hamid, littafin Malam Suleiman dan Muhammad dan Abdul Wahab, jikan Muhammad bin Abdul Wahab, tare da ɗaya sharhin na Malam Abdulrahman, dukkan su jikokin ainihin Abdul Wahab ne, da ɗaya sharhin na shi Malam Abdulrahman mai suna Qurratu Uyunil Muwahhidina. Waɗannan littattafai za ka samu tsantsar bayani game da tauhidin da Allah ya aiko annabawa da shi. Amma tsarki ya tabbata ga Allah, sheɗanun malamai sai suka hana bayan Allah karanta waɗannan littattafan. Akwai wani malami Alhilali, mutumin ƙasar Mauritania, ya gudun hijira daga Mauritania sai ya koma Madina ya zauna. A lokacin suna tare da shehunansu na ɗariƙun sufaye a wannan ƙasar ta Mauritania. Shehunansu sun hana su karanta littafin Fathul Majid, sun ce littafin Yahudawa ne. Ya ce a lokacin da ya zo Madina Sai Allah ya taimake shi, sai ya samu littafin Fathul Majid, sai ya karanta. Sai ga yanzu wannan shine littafin da aka hana mu karantawa. Aiko in dai haka ne an zalunce mu. Sai ya ce na tabbatar har ga Allah su kansu malamanmu da suka ce kan mu karanta littafin nan ba su san littafin ba. Bari in yi dabara. Sai ya yage bangon littafin, duk inda sunan littafin yake daga baya sai ya cire. Da ya tafi gida hutu, sai je ya samu babban shehi, gashi nan da carbin shi ne a hannu da tumakasa a wuya. Shehi ana ta zikiri, sayyidi, sai miƙa mishi, akrama kallahu, wani littafi ne gashi shine na samo shi na tauhidi. Na ce to amma ba zan duba ba sai ku manyan malamai kun duba, in ya dace mu duba mu duba, in kuma bai dace ba yadda kuka ce ai haka za a yi. Ya bar wa sayyidi littafi. Bayan kwanaki sai ya dawo, sai malamin nashi shehin yake cewa wannan littafi tun da nake karanta littafin tauhidi ban taɓa karanta littafin da ya kai shi bayanin tauhidin annabawa ba. Sai ce iya malam, ya ce ai ƙwarai da gaske. Sai ce to algafata malam, wannan shine littafin Fathul Majid wanda kuka hana mu karantawa a da kafin mu bar gida. Sai malamin ya faɗi yana kuka ya sujuda. Haka za ka ga mafi yawanci yanzu. Yanzu za mu kulla wa'azin nan sai ka ji ana ce wasu yawan gudun ku yawan ladan ku, yawan gudun ku yawan ladan ku. Wai kamar hadisi, wai yawan daga nan Dogon Bauchi in ka gudu kai Sabon Gari to lada 10, in ko ka kai Samun to 30, in ka kai Huntuwa ko 50. Dan haka yawan gudun ku yawan ladan ku. Sai su hana mutane. Haka suka yi ta yi. Wa qala allazina kafaru la tasma'u li hadha alquran walghaw fihi la'allakum taghlibun. Annabi yana karatun Qur'ani, sai manyan shehunan su na Makka a lokacin kafirai suna ce musu kar ku sake ku saurari karatun Muhammadu, in ana karatun ku ta iskanci, ku ta daga murya, mai yawa murya ku ta rinjaye shi. Haka Abubakar Siddiq ya zo ya buɗe masallaci ƙofar gidan shi, yana karatun Alqur'ani yana sallah. Matan mushrikai da 'ya'yan mushrikai su kewaye suna jin Qur'ani, yaran su ne su ta kuka. Ran nan sai kafiran Makka suka yi taro, anya za ta saɓu ko Abubakar zai janye mana al'umma. To dama Abubakar shi mai gidan jama'a ne. Ka san duk sanda kake kana ɗan miƙawa, kane kana ɗan miƙawa ba a cika zagin ka ba. Da Abubakar mai kuɗi ne, to shi annabi ba mai kuɗi ba ne, wa'azin zai yi kawai, don haka zagi ya yawa akan shi. Amma Abubakar ga masallaci ya buɗe, za a yi sadakar shinkafa ƙofar gidan shi, za a dafa wake da shinkafa, kaga za a zo a taru. To da ya zo ya fara sallah, an fara karatu, sai kuma matan mushrikai sai su kewaye sai su yi ta kuka. Sai kafiran Maka suka ce ba za ta sabu ba. Abubakar, ko ka rufe masallaci ko mu rufe, ko ka bar gari, ko dai a san yadda za a yi, amma wannan karatu naka ya zama jaraba. In ka je gida za ka zagi Ƙur'ani, sai matarka ta ce a'a na ji gaskiya ne, ba wani gaskiya ne. To sai kaga abu yana zama maka ribas. Abubakar ya ce to shi kenan, matsala mai sauƙi ce. Sai Abubakar ya rufe masallaci, sai ya haɗa kayan shi a jaka, Ghana must go ce, akwati ne, sai ya saba sai ya fita. Har ya yi dira ya kusa da iyakar Makka, sai wani mutum Ibnu Daghinna sai ya haɗu da shi. Abubakar sai ina? Ya ce mutanen Makka sun ce ba su son in yi sallah, ba su son in yi karatun Ƙur'ani, ni kuma ba na son tashin hankali, don haka na rufe masallaci zan bar gari. Ya ce ka koma, irinka baya gudun hijira ya bar gari, kuma ba a kora irinka, ka koma mu je za ka shiga alfarmata. Wannan kafiri Ibnu Daghinna ya je ya tsaya a ƙofar Ka'aba, ya yi shela, jama'a suka taru, ya ce jama'a ni ne Ibnu Daghinna, wannan Abubakar ne, na gan shi zai gudun hijira ya bar garin nan saboda an ce ba a son karatun shi, ba a son wa'azin shi, ba a son sallar shi, ni na dawo da shi ya shiga cikin alfarmata. To Larabawa suna da irin wannan. Da za a samu wani misali da aka tsine mai albarka a anguwan nan aka kore shi, a ɗabi'ar Larabawa, idan da za a samu wani yaro ƙarami ya je ya dawo da shi, in ya zo ya ce wa dattawa na dawo da shi, to a ɗabi'ar Larabawa sai su ce to shi kenan, kai ka ci albarkar wani. Larabawa ba sa kunyata junansu. To sai musulunci ya tabbatar da irin wannan alfarmar. Don haka yanzu nan a jahiliyarsu su suke, sai ya ce ya dawo da Abubakar a cikin alfarmai, sai suka ce to shi kenan, kai Abubakar ka ci alfarmar masu alfarma. Abubakar ya buɗe masallaci, ai nan da nan sai labari ya kewaye gari, jama'a an buɗe masallacin Abubakar, yau za a yi karatu, yau za a yi sallah. Nan da nan matan mushrikai suka zo, su ba sallah suke ba, Ba karatun suke ba, amma za su tsaya ne suna ji, saboda in ka ji Ƙur'ani kuma a bakin Abubakar Siddiq, ai daɗi ya kai daɗi jama'a. Yanzu ma kana jin kira'a Sudaisi kana limshe ido, balle kana jin Abubakar Siddiq. Ka ji Sudaisi ma, balle Siddiq, as-Siddiqul Akbar wal Khalifatul A'zam, as-Siddiq Abu Siddiqa, babban aboki maganin munafukai. Jama'a, mun gane wannan da kyau. Saboda haka nan da nan masallaci ya cika da almuru. Abubakar ya zo ya fara sallah, aka fara kira'a. Kashe gari fa sai anguwa ta cika, wan kashe gari sai anguwa ta sake ɗinkewa. Ai Abubakar yana nan yana karatu. To fa sai jama'a suka zo kuma mushrikan Makka: to Ibnu da Ginna, kaga dai wannan jaraba da za ta fita ta garin nan, kai ka da ita. Abin yanzu kaga ya wuce ka'ida, dan haka ka je ka mayan mai da alfarmashi, mu za mu san yadda za mu yi da shi. To ya ce kai, ni ma fa na ga abin da Abubakar ya wuce ka'ida. Gaskiya Abubakar, masallacin nan naka dai ko ka rufe ko ka daina karatu. Abubakar ya ce ba zan rufe masallaci ba, ba zan bar gari ba, ba zan daina karatu ba. Alfarma na mayar maka, na shiga cikin alfarma Allah. Abubakar Siddiqu kenan. Ya ci gaba da karatu, sai a zo ana taruwa. Sai ya zama su waɗancan tsoffin najadu da ke hana a zo a ji karatun, sai su lallaɓo, su ma suna ji kuma. Sai mutum ya je ya samu wani lungu sai ya lif yana ji malam. To ya manta ya rufe ido yana jin daɗi, sai wani ya zo sai a ba ku ne kuma kuka hana ba? Ya ce ka za ka mana rashin kunya ne, ka ga yaran zamani, ka gani. Haka suka rinka yi. To babu irin abubuwan da ba su faru ba na gwagwarmaya. Haka dai mutanen nan suka ci gaba da yada addinin musulunci. Wannan hadisi Aisha ta ruwaito shi, yana cikin Kitabul Masajid a cikin Sahihul Bukhari a mujalladin farko, juz'i na farko. A taƙaice.